Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin tare babban malamin wato Dr. Shu'aib Abubakar daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna muka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na shirin zuwa muku kai tsaye ne kuma layin mabu ɗaya za ku iya kira domin aiko da tambayoyin ku bi idnillahi ta'ala. Mala, akwai tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, za mu fara ansa su kafin masu kallo su ainihin fara kira. Wani kice, assalamu alaikum, na malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, malam, ina da basir mai sani hutu, daga na yi alwala sai ta kare, wani lokacin ma ina cikin sallah sai na ji kamar zan yi hutu. Malam, me matsayin sallata?
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
La shakka addinin musulunci addini ne mai sauƙi.
Na'am.
Babu tsanani a ciki.
Na'am.
Wadda duk wani abin da zai dami ɗan adam akan samu masa mafita a ciki.
Na'am.
Abin da ya shafi irin waɗannan lalurorin da suke samun ɗan adam, sawa'un mace ne, wanda mace wani lokaci takan samu matsala ta istihada.
Na'am.
Istihada wanda jini ne ke ɓarkewa, wadda jijiya ta saman mahaifa.
Na'am.
Da asalin jinin al'ada a cikin mahaifa yake fitowa. To wannan daga saman mahaifa jijiyar take samun matsala, sai ta jini ya dinga kwarara ya dinga fitowa.
Na'am. Na'am.
To wannan kusan da shi ake auna dukkan wata lalura da take samun ɗan adam, cewa wannan baya hana shi ibada. Kamar yadda hadisan da suka tabbata akan mai istihada, to haka wadda yake fama da yoyon fitsari, hakan nan wadda yake da wannan matsala ta fitan iska na ko da yaushe bayi da birki, wannan ba zai hana shi ibada ba.
Na'am.
Sai dai abin da mutum zai yi a nan, duk lokacin da ya tashi yin sallah zai yi alwala.
Na'am.
Idan ya yi alwala ya shiga sallah, duk abin da ya fita bai bata masa ibadarsa ba.
Ya ci gaba da sallah.
Saboda haka a wannan yanayi na wadda ya san cewa lalurar da ke damunsa batsir ne ke damunsa, wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ubadah ibn Samit ko Imran bin Hussein, ɗaya daga cikinsu, ya koka wa annabin Allah wannan lalura ta basir, cewa baya ma iya sallah a tsaye saboda lalurar. Annabin Allah sai yake cewa kai sallah a tsaye in za ka iya, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance. Wannan ke gwada mana sauƙi irin na addini.
Na'am.
Saboda haka shi wannan ba zai hana shi ibada ba.
Na'am.
Kenan ya yi alwala, duk abin da ya fita kar ya damu da cewa wato sallarsa ta ɓaci ko wani abu makamancin haka, zuwa lokacin da Allah zai ɗauke masa wannan lalura ɗin.
Na'am. To Allah ya ba mu lafiya, saka alkhairi.
Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce, malam, Allah ya ƙara ilimi mai amfani.
Na'am.
Malam, da Allah ka ce magidanta su ji tsoron Allah in sun yi aure su bar wulaƙanta uwayen gidansu.
To la shakka aure abu ne da Allah ya gina shi akan a yi adalci kuma a ji tausayi. Allah ta'ala da ya ba wa mazaje wato martaba da ɗaukaka, kuma ya ba su daman su auri sama da mace ɗaya, ya wato haɗa wannan abin da cewa a yi adalci.
Na'am.
Ta inda la shakka macen da kake tare da ita tana da falala. Duk wanda za ta shigo a kafin ta san ka, wannan kun yi gwagwarmaya tare da ita. Wataƙila ma irin abin da ta sani ko halin da ta same ka a ciki ba yadda yake da wadda za ta shigo yanzu ba.
Na'am.
Misali, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, Aisha Allah ya ƙara mata yadda, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito, take cewa ba ta yi kishi da wata mace irin kishin da ta yi wa Khadija ba.
Akbar.
Alhali ba ta tarar da Khadija ba.
Na'am.
Amma yadda annabin Allah ke ambaton alkhairinta Da ma yakan yi yanka musamman ya yi kyauta wa abokanin Khadija. Kai in ya ji ‘yar uwar Khadija Hala ta yi sallama, sai ya ji wani irin yanayi na musamman. Wannan tuna irin yanayin da suka zauna da Khadija da irin tsayawa da tallafi da abubuwan da ta tsaya tare da shi a lokacin da yake bukatan wanda zai tallafa masa.
Na'am.
Kenan ashe nan a ƙarin aure ba wai hanya ce ta musguna wa wadda kake tare da ita ba.
Na'am.
A hanya ce da Allah ya kawo don samarwa kai kanka mafita sauƙi da ita kuma wadda kuke tare da ita sauƙi.
Na'am.
Saboda yanayin ɗawainiya da bukatu irin naka da irin nata da lalolorin da suke iya shigowa.
Na'am.
Saboda haka kenan abu ne da ya kamata a yi amfani da shi wajen kyautata, ba wajen wulakanci da musgunawa wacce aka tarar da ita ba.
Na'am.
Haka ita ma wani lokaci watakila ita ta ji cewa al'ada irin na Hausawa ya ɗauke ta cewa uwar gida ita ce za ta gudanar da gida.
Na'am.
Misali, in amarya tana bukatan abu ma sai ta tambaye ta.
Na'am.
Wannan kuma kuskure ne. La shakka da amarya da uwar gida daidai suke a wajen mijinsu.
Na'am.
Babu wani bambancin cewa uwar gida tana da wani, misali in ya sayo kaya zai kawo wa uwar gida ne tare ba musu, ko kuma uwar gida ita ce dai take iya yanke komai a gidan. Wannan al'ada ta Hausawa ta saba wa addini.
Na'am.
Amma dai a abin nan musulunci ya tsara shine a yi adalci.
Na'am.
Kada ya wulaƙanta wadda take nan, ita kuma wadda aka kawo ta kar ta yi sanadiyan wulaƙanta yar uwarta, saboda ita ma za ta iya fadawa irin wannan yanayi.
Na'am. Na'am, Allah saka alkhairi.
Saboda haka maza kamar yadda ta faɗa su ji tsoron Allah, haka su mata kansu su ji tsoron Allah.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu dace.
Amin. Malam ce assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Da Allah malam, wace addu'a uwa za ta rinƙa yi wa 'ya'yanta? Na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
Alhamdulillah, addu'o'i tun kafin haihuwa akwai addu'o'in da addinin musulunci ya tsara wajen saduwa.
Na'am.
Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Na'am.
Da sunan Allah, Allah ka nesatar da shaiɗan gare mu, ka nesatar da shaiɗan daga abin da zaka hore mana, ka azurta mu.
Na'am.
Wanda annabin Allah ya ce idan har Allah ya kaddara, hadisi ne tabbatacce Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, cewa in har Allah ya kaddara aka samu ɗa ta wannan a tsaduwan da aka yi na wannan addu'a, shaiɗan ba zai taɓa cutar da wannan ɗan ba.
Na'am.
Sa'an nan bayan ɗaukan ciki, ga addu'an da Maryam take yi wa wato ɗanta Isa, abin nan mahaifiyar Maryam take yi lokacin da take ɗauke da cikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim.
Wa dhurriyyatiha min ash-shaytan. Na'am.
Ya Allah, ina neman ka tsare ta da zurriyarta daga shaiɗan jefaffe daga rahamarka.
Na'am.
Kaga wannan hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda za a haifa a duniya face shaiɗan ya zo ya zungure shi.
Na'am.
Shi yasa da ya faɗo sai yayi ihu. Yace sai Maryama da ɗanta Isa ta sanadiyan wannan addu'ar.
Allah. Na'am.
Saboda haka kenan shaiɗan yakan zo wa mutane a dukkan al'amuransu, kamar yadda hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, annabin Allah ce shaiɗan yakan halarci ɗan adam a dukkan al'amuransa.
Na'am.
Kenan a ko da yaushe mutum ya rinka wato neman wato Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan.
Na'am.
Hakan nan hadisin da ya tabbata sahihul Bukhari, hadisin Abdullah ibn Abbas, da annabin Allah ya kasance yakan yi addu'a wa Hassan da Hussein.
Na'am. Na'am.
U'idhuhuma bi kalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma.
Na'am.
Cewa yakan musu wannan addu'a ya tofa musu na Allah ya tsare su daga dukkan ma wani sharri.
Na'am.
Saboda haka kenan hakan nan wato addu'o'in tsari na lokacin kwanciya da azkar, wato a dinga karanta ana tofa musu, wannan kuma a koya musu, wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadis Abdullahi bin Umar bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda, ya koka wa annabin Allah yakan yi mafarki ya firgita cikin dare.
Na'am.
Sai yake annabin Allah sai ya koya masa wannan addu'a,
Na'am. أعوذ بكلمة
a'udhu bi kalimatillahi tamma min Allahumma inni a'udhu bi kalimatika tamma min ghadabika wa min sharri ibadika wa min hamazati shayatin wa an yahdurun.
وأن يحضرون. Na'am.
Yace duk lokacin da wannan addu'a Shikenan babu wata firgita. Ya ce ‘ya'yansa da ba su iya wannan addu'a ba, rubutawa yake ya rataya musu shi.
Na'am.
Saboda haka kenan a yawaita addu'an isti'aza, ko da mutum bai iya larabcin ba, to ya yi amfani ko da wato yarensa da ya iya, wanda an san akwai wannan itikadi tuntuni da laya da guru ya shigo ne ta waɗannan hanyoyi, a ce ka rataye abin da zai tsare ka.
Na'am. Na'am. Mm.
To ga addinin musulunci ya kawo mana abubuwan da in ka yi su, insha Allahu ta'ala Allah zai tsare ka, zai tsare 'ya'yanka bi idnillahi ta'ala.
Na'am. Na'am malam, wata ta yi tambaya makamanci kamar yana da alaƙa da wannan, take ce addu'o'in da ake ma yara, shin tofa musu za a yi ko kuma shafa musu, tofa za a yi hannu a shafa musu, ko kuma kowanne aka yi daidai ne?
A'a, ai wanda ya taɓa ya sigar addu'ar ta zo, idan ta tofawa ne, tofawa za a yi musu.
Na'am. Na'am.
Misali in ruƙiyya ce, ruƙiyya tofawa ake yi, imma a tofa abin da za a sha ko a tofa masu a jikinsu.
Na'am. Na'am.
In azkarun naumi ne, ya zo cewa tofawa da shafawa ne.
Na'am.
Saboda haka yanayin zikirin da za a yi a gabar da za a yi, yadda addini ya karantar, haka za a yi musu.
Na'am.
Wannan shi.
To Allah saka alkhairi. Malam ya ce sannan da Allah malam ce mace ta haihu bayan sati 2 jini ya ɗauke, sai wani farin ruwa mai kauri kamar madara ke fito mata. Dan Allah malam, wannan wani irin ruwa ne kuma menene hukuncinsa?
To in dai har wannan ba mu sani ba, shin wannan shine farkon haihuwanta?
Na'am.
Wanda idan wannan shine farkon haihuwanta, to ɗaukewan ya danganta wani irin ɗaukewa ya yi. Shin ɗaukewa ne wadda ya tabbata cewa a mahaifarta ya gwada, ko kuma ya gwada cewa babu wani abin da ya rage na jini?
Na'am. Na'am.
Ko kuma a'a, yakan iya yiwuwa ya ɗan dakata ne wannan farin ruwan ya fito kafin ya zo ya ci gaba da fitowa.
Mm.
Dalili kuma hadisin da ya tabbata a Sahihul Bukhari, hadisin Ummu Atiyya da take cewa mun kasance a zamanin manzon Allah ba mu ƙirga fari da fasifasin ruwan da ke fitowa a matsayin al'ada idan ba al'adan ne ya zo ba, kuma ba mu ƙirga shi a matsayin ɗaukewan al'ada idan jini ya dakata wannan ruwan ya taho.
Na'am. Na'am. Mm.
Mukan gane ɗaukewan jini ne da ƙeƙashewan farji da kuma wato abin nan mahaifa ya turo da farin ruwa fat wanda ke gwada cewa babu wata alama ta jini.
Mm. Na'am. Mm.
So idan wannan farin ruwan ya gwada cewa babu wani alama na jini, dama shi jini ka'idarsa samuwarsa shine hukuncinsa, rashinsa kuma ɗaukewansa, wanda bayi da ƙaranci bayi da kuma abin nan yawa ne ake cewa 40 yauman.
Na'am.
Athar ɗin Ummu Salama da ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, wanda Malikiya sukan ɗauke shi kwana 40, malaminsa Rabi'atul Ra'i, Rabi'a bin Abdurrahman, suke tafiya akan cewa kwana 60.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To amma wannan aksa mudda ake gani. Saboda haka a wannan hali idan jinin nan ta tabbata ya ɗauke, to wannan ruwan bayi da hukuncin jini.
Mm. Na'am.
Kenan za ta yi ibada, ta ci gaba da duk wani abin da da jinin ya hana ta.
Na'am.
To amma idan akwai alamar wannan fasi-fasin ruwa ne da yake gwada cewa jinin nan fa bai ɗauke ba, wannan muna magana idan farau ce ita.
Mm. Na'am. Na'am.
To amma idan ta san cewa tana da kwanakin da ta saba, to asalin addini yakan gina mace akan abin da ta saba da shi.
Mm. Na'am.
Shin da ya jinin yake mata?
Na'am.
Idan da takan yi kwanaki sati 2 ko sati 3 misali, to sai wannan karon aka samu wannan, to sai ta ɗauka cewa jinin bai ɗauke ba tukunna, ta ɗan bashi wani lokaci, ta sarara, saboda asalin al'adan da ta sani bai riga ya yi mai ya abin nan ba, matuƙar akwai ɗan shakku na yanayin ruwan da yake fitowa.
Mm. Na'am. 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 Mm.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ya matsayin armen da aka yi shi alhalin matan tana da ciki. Malam, ya hukunci wannan auren? Malam, akwai Muhammad Yusuf kan layi. Muhammad, salamu alaikum. Muhammad Yusuf, salamu alaikum wa rahmatullah. Lafiya lau Muhammad, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To muna amsa. Me tambaya kamar Muhammad? Na'am, ana gaishe Abu Abdurrahman.
Assalamu alaikum. Masha Allah.
Na Muhammad, me tambayan ka? To muna godiya insha Allah, saka alkhairi. Na tambaya. Muhammad? Muhammad, daga muryanka. To Muhammad, sautinka baya fita da kyau. Da fatan za ka sake kira Muhammad insha Allah. Kada wani tambaya wani ce an yi aure da ciki, ya hukunci wani aure wani?
To a nan shin wannan cikin waye yi shi?
Yeah.
Asali dai ba a aure da ciki, haramun ne a addini, wanda yana ɗaya da cikin manufofin addini ya zo ya kare dangantaka da yaɗuwan ɗan adam ta hanya tsaftatacce.
Kyau.
Bai kamata a cakuɗa a shigar, wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dumacin da wato ta yadda ta shigar wa waɗansu wani wanda ba nasu ba, to la shakka tana da wato fushin Allah, kuma Allah ba zai kalle ta ba a ranar tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Hakan nan mijin da ya san ɗansa, shi ɗansa ne amma ya musanta shi, to Allah zai yi shamaki tsakaninsa da shi ranar tashin alkiyama.
La hawla wala quwwata illa
Saboda haka kenan addinin musulunci ya zo ne wato ya tabbatar da wanzuwan ɗan adam ta hanya tsaftatacciya.
billah.
Shi ya saka aka saka aure. Saboda haka cikin nan da aka same shi, haramun ne a yi aure da cikin nan. Dole ne sai shi yasa ko zina aka yi, ko mace in ta yi zina an tabbata ta yi zina ma ba ciki, to takan yi istibra'i. Da hadisai sun tabbata, akwai hadisin Abi Sa'id da ya tabbata sunan na Abi Dawud, yake cewa game da matan da aka kama su fursunonin yaki, annaban Allah sallallahu alaihi, akwai hadisin Ruwaifi shi ma da ya zo akan wannan, cewa matan da aka kama su a matsayin fursunonin yaki, annaban Allah ya ce kar a take su har sai sun yi jini guda.
Na'am. Na'am.
Da ya zo hadisin Abdullahi ibn Abbas da haka cewa su yi jini guda kafin a kusance su.
Na'am.
Saboda hadisin Ruwaifi, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kar ya shayar da ruwansa akan ruwan wani.
Na'am. Na'am.
Kenan haramun ne a yi aure da ciki.
Na'am.
Wanda Malikiya sun tsananta a wannan, akwai athar a cikin Muwatta na Imamu Malik da yake gwada cewa ma wannan za a raba auren kuma babu aure ma a tsakanin su har abada, wanda ya zo daga Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yadda.
Na'am. Na'am.
To amma sauran malamai abinda suke ce za a raba auren, ta je ta haihu, wanda haihuwanta shine istibra'i.
Na'am. Na'am.
In ta yi istibra'i za a iya sake dawowa a yi auren. To wannan idan ya kasance ba shi ya yi cikin ba.
Na'am.
To wani lokaci idan ya kasance shi ya yi cikin, wanda mukan samu irin waɗannan matsaloli wanda babban damuwa ce da matsala cikin al'umma. Kwanakin baya akwai wadda ya kawo irin wannan matsala, yake cewa ya damu, akwai wani ɗan uwa a ƙauye, an hana shi aure budurwa, amma suna tare da ita har yara uku sun haifa. Cewa me mafita a cikin irin wannan yanayi? Shi yasa annabin Allah, hadisin da ya tabbata a sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullahi ibn Abbas, yake cewa babu magani ga masoya sai aure. Matukar miji da mace sun kulla soyayya, to abin da ya kamata in har an fahimci soyayyan ta kai wani matsayi, to ai musu aure. Yake cewa to shi a yanzu ya rasa me za a yi. Malamin gari sun ce ba za su ɗaura masu aure ba, kuma gashi nan ana zaune, gashi nan ana haifan yara, kuma yaran nan gasu su sun san cewa wannan shine babansu, ita kuma gata nan tana zaune, amma babu kulla aure a tsakani.
Subhanallah. Inna
To a wannan Shafi'iyya suke cewa irin wannan kamata yayi a rufa shi a yi aure kawai su ci gaba da zama, saboda shi ya yi zina da ita, shi ya mata ciki, ita ta haifi 'ya'yan nan kuma nasa ne, kuma gashi nan kuma akwai wannan so ɗin wanda babu yadda za a ce misali Waɗannan 'ya'yan la shakka a shari'ance ba 'ya'yan shi ba ne, 'ya'yan zina ne, saboda abin da shari'a ta gindaya na auratayya ba a same shi ba.
Na'am.
To amma akwai wata mafsada watakila da tafi muni da ake kallon cewa a rufe ta saboda gudun irin musibu da fitintinun da ake samu da irin waɗannan 'ya'ya ɗin da zai iya biyowa baya.
Khafd na'am. Mm.
Saboda haka maimakon a ce ga sunan an jefar da su, wadda ma suke da iyayen ya aka kare da su, balle a ce ga sunan suna ganin cewa ga wanda ya haife su amma a ce ba shine mahaifinsu ba.
Na'am. Na'am.
So wani lokaci shari'a takan kalli waɗansu abubuwa don wata mafsada watakila da tafi muni sai a danne wani abu.
Na'am.
Saboda haka a nan asali a shari'a ba a aure da ciki, dole sai ta yi istibra'i, in ciki ya bayyana sai ta haihu
Na'am, to an riga ɗaura mana.
kafin a yi aure. Shi ɗin ne an riga an ɗaura aure, shin waye mai cikin? In ba cikin shi ba ne a raba auren.
Nashi ne kuma a zauna.
To a nan wannan ba a fatawansa a buɗe, sai idan shi ɗin ne ya so da ita zai fi kamata, saboda akwai matsalolin da ba za a sake fatawa a kansu a haka ba.
Eh. Malamai su duba, a duba abubuwa. Na'am. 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 Na'am.
Wani lokaci sai idan shi mai wannan matsalan ne ya same ka, aka kalli abin ta hanyar mafsada da maslaha, a auna a gani, sai kuma a yi fatawa a kansa.
Maslaha. Na'am. To Allah saka alkhairi, saka alkhairi.
Wallahu ta'ala a'lam. Masha Allah.
Ce dan Allah malam, mijina ne zai ƙara aure, nake ƙoƙarin hana shi. Malam ta ce mu biyu ne a wajen shi, ga yara muna takure, komai a matsayi, babu wata kyautatawa, kuma yariyan da yake nema ta kira ni ta zazzage ni, kuma akwai wanda yake wajen ma ya saurari irin zage-zagen da take mun, kuma mijin bai ɗauki wani mataki ba. Malam, ya zan iya bani shawara?
To ƴar uwa, wannan wani lokaci la shakka mata sukan iya ba da shawara, amma wannan hurumi na ƙarin aure ba hurumi ne na mata ba.
Mm. Mm. Na'am.
Asali ba al'amarinta ba ne ta cewa mijinta ya ƙara aure ko kar ya ƙara aure.
Okay. Na'am.
Zamantakewa ne, la shakka husnul ishra, wato kyautata zamantakewa ne ya ba ta shawara cewa yana son ya ƙara aure. Wataƙila bata san me ke damunsa da yake son ya ƙara auren nan ba.
Na'am.
Kuma addinin musulunci bai hana ƙara auren nan ba. Shi ne shari'a take magana da shi kai tsaye idan zai ƙara aure, ya zama na cewa zai yi adalci a wajen ƙara auren nan da zai yi.
Na'am. Na'am.
Ita mace ba huruminta ba ne, saboda duk abin da za a yi mata za ta iya ganin cewa ita ba a mata adalci ba, saboda asalin ɗabi'ar mace ba ta son kishiya. Wannan du mace haka take.
Na'am.
Hajara, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, matan Ibrahim, Sara, wadda ita ce mace da ita ta aurar wa mijinta, amma sai da kishi ya shigo ciki, tare da cewa ita ne aka bai wa Hajara kyauta.
Na'am. Mm. Na'am.
Ta zo ta ɗauki Hajara ta ce to mijina ga wace nan na baka ita a matsayin mace matarka.
Mm.
Sai ta zo ta yi ciki kafin ita, wato abin nan Sara.
Mm.
Wannan ya haifar da ya saka dole Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauki Hajara ya tafi da ita Makka don ya rufe wannan matsala ɗin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka matsala wani lokaci ta ƙarin aure ko rashin ƙarin aure asalin wato hurriya ce ta miji.
Na'am.
Allah ya yi magana da shi cewa ya yi ƙari in yana da bukatan ƙari.
Malam ta yi magana cewa akwai ƙuncin rayuwa misali sauransu ba kyautatawa.
Wannan ita a kallonta ne, mu yanzu ba za mu iya hukunci akan haka ba.
Na'am.
Shi mijin menene ƙuncin rayuwa? Wato wani lokaci a yanayin da muke rayuwa yau, yadda muka ɗauki ƙuncin rayuwa fa, da za a ce irin wancan rayuwar da muka kalla a baya lokacin da ake aure, lokacin safe da annabin Allah, za mu ce yau cikin yalwa, cikin daula ake yi. La shakka ana bukatan mutum, shari'a tana bukatan tarbiyya, tana bukatan mutum ya kula da matansa, ya kula da kansa, ya kula da yaransa, ya kula da tarbiyyansu. Bayan shi, kar mu ɗauka cewa kawai yau mun ɗauka al'umma muna rayuwa ne kowa ya ji da kansa. Wani fa za ka samu Allah ya masa dukiyar amma Allah bai masa ‘ya'ya ba.
Gaskiya.
In ka dubi addini da can, hatta shayarwa fa mutum zai haifi yaron ma, amma wata ce za ta shayar da shi.
Watan ta shayar a biya ta, ita ma ta samu alkhairi. Kaga matar ta huta, wancan kuma ta samu alkhairi an biya ta.
Aiki, na'am.
Kenan ashe nan attakafu ne yayi karanci a cikin al'umma. Wani lokaci ba wai tsantsan talauci muke fama da shi ba, wanda wannan shine baya ga al'umma ɗin kanta a gwamnatance. Idan da za a yi adalci, to sai ka ga cewa abubuwa da yawa da ake kallon su a matsayin talauci za a iya magance su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka watakila wannan takura da take faɗa da ƙuncin da suke ciki, wallahu ta'ala a'lam, watakila shi mijin baya kallon wannan a matsayin wani ƙalubale gare shi.
Na'am.
Sa'an nan watakila buƙatar da yake da ita, su ɗin sun kasa su biya masa bukatarsa.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan la shakka Allah ya yi umarni da a yi adalci wajen ya yi wa matansa adalci, da Allah ya sa ya ce masa in zai ƙara ya ƙara.
Na'am.
Saboda haka mace ta ɗauko wannan a matsayin cewa ko za ta yi ƙaran mijinta ko wani abu, wannan ba huruminta ba ne.
Allah saka alkhairi.
Za ta iya irin tsalon zamantakewa, wanda na san akwai wani wadda na sani, matarsa takan ce in za ka ƙara aure don Allah kar ka ƙaro mana da gidan talauci.
A'a to. Subhanallah.
Wato ita dai ta yadda ya ƙara aure, amma ita ba ta son daga yadda yake wahala misali na ɗaukan nauyin biya wa yaran nan kaza, a zo a ta tara yara kuma shi ke ta ɗaukan nauyi irin misali ita ta tausasa masa, amma dai zai ƙara aure ya ɗan nemi dai wadda misali ita ma za ta ɗan tallafa.
Eh. Na'am. Eh. Tallafa, na'am, na'am.
So kaga wannan tsakaninta da mijinta ya kamata a ce akwai waɗansu wato dabarbarin da za ta iya gamsar da shi, ta nuna masa tana tausayinsa, ba wai ta yi fushi ko har ya kai ga za me ruwanta har ta yi magana da wadda yake nema.
Na'am. Na'am. Ai ita ta kira ta, wanda ake nema ne ta kira waya.
To nan me alaka yanzu ba za mu iya hukunci ya aka yi ta santa har ta samu nambanta har ta kira ta har wannan abin ya shiga ciki ba.
Gaskiya ne. Ta samu nambanta, na'am. Na'am, na'am.
So wannan abu ne da gaskiya ba za a iya hukunci a kan shi a irin fatawa wannan ba. Ni dai iya fahimta ta, ban sani ba ko dokta.
Allah saka ka Dakta ma da Malama Hawwa a kan layi. Malama Hawwa, salamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam malam.
Malama Hawwa, ki haƙuri, ban son yanke malam ba ne. Me tambayan?
Malam, ina tambaya ne akan wai yin wanka tsirara bai halatta ba.
Da rana?
Wanka tsirara. Wai mala'ikun rahama na tsine maka in kana wanka tsirara.
Ki ji bayani insha Allah. Akwai tambayan?
Tsirara din ba tufafi a jikinka.
Mun gane. Akwai wata tambayan banda wannan?
Malam, ina tambaya guda kuma, mahaifina ne yake da mata huɗu. To sai ya fi zama gida ɗaya. Sauran matan kuma yana sati 2 sati 3 bai zagaye su ba. Ina son ƙarin bayani akan haka.
Tayyib. Akwai wata tambayan?
A'a, malam.
To shikenan zaki ji.
Ina ma malam fatan alkhairi.
To Allah ya saka alkhairi. Na'am, Dakta na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina malam fatan alkhairi da Africa TV, ina gaida malam. Ci tambaya ta ita ce, ya hukuncin zama da mijin da bai damu da sallah ba, kuma bai damu ya sa iyalansa su yi sallan ba, kuma gashi an fara samun rauni a wajen ibadunsu. Malam, ya hukuncin zama da irin wannan mijin?
To zamantakewan aure zamantakewa ne na taimakekeniya. Miji asali an ɗora masa shine jagora.
Na'am.
Allah ta'ala cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tseratar da kawunanku da na iyalanku daga wuta.
Na'am.
Wadda kenan asali shine jagora.
Na'am.
Kuma kafin gina auren, hadisi ya tabbata sunan Tirmidhi, hadisin Abu Hatim al-Muzani, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard.
Na'am. Na'am. Takun fitnatu. Na'am.
Annabin Allah cewa idan wanda kuka yadda da ɗabi'unsa, kenan kun yi bincike a kansa.
Kuka yadda da addininsa, ba kun yadda da dalolinsa, da irin aikinsa, da irin sa kayansa, da irin iya maganarsa, da duniyancinsa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kun yadda da ɗabi'unsa, kun yadda da addininsa.
Na'am.
Annabin Allah ya ce mai kai tsaye ku auren masa. Har sahabai a lokacin suke cewa annabin Allah idan ya kasance kaza da kaza da kaza, wato irin talaka ne.
Na'am.
Wanda hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi, ce wata rana muna zaune tare da manzon Allah a majalisi sallallahu alaihi wa sallama, sai ga wani mutum ya wuce ana masa wato jinjina, irin mai sarauta mai kuɗi, ana jinjina masa, ana kallon shi a matsayin wani mutumin da ake ji da shi.
Na'am.
Sai annabin Allah yana son ya karantar da sahabai darasi, sai ce me za ku faɗa akan wannan?
Na'am.
Sai suka ce irin wannan ya cancanta idan ya yi magana a saurare shi, idan ya nemi alfarma a masa, idan ya nemi aure a bashi.
Na'am. Na'am.
Annabin Allah ya yi shiru. Can sai ga wani talaka shi kaɗansa, shi ma sai annabin Allah ya ce to wannan kuma me za ku ce a kansa?
Na'am.
Sai ta ai wannan ya cancanta idan ya yi magana kar a saurare shi, idan ya nemi alfarma kar a yi masa, idan ya nemi aure kar a bashi.
Na'am. Na'am.
Annabin Allah ya ce wannan da kuka faɗi wannan magana a kansa, shi kaɗansa ya fi alkhairi sama da wancan a cika wancan a duniya.
Na'am. La ilaha illallah.
So a irin wannan matsala wato a yau takan faru ne irin sake da ake da irin wannan abin da annabin Allah ya faɗa a bincika.
Na'am.
Ɓangaren miji an ce a binciki ɗabi'unsa da addininsa.
Na'am.
Ɓangaren mace, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, annabin Allah ce akan aure mace akan saboda abubuwa guda uku sukan ja mutum ya aure mace: ko kyauta, ko matsayinta, ko kuɗinta, ko addininta.
Na'am.
Annabin Allah ya ce to ka ji, ina horarka ka auri wacce take da addini, saboda ita ce addinin nan zai sa ta tausasa maka, zai sa ta ji kanka, zai sa ba za ta kashe ka ba, zai sa duk juyin duniya za ta iya haƙuri da kai.
Na'am.
Irin Ummu Sulaim, hadisin da ya tabbata Sunanun Nasa'i, lokacin da Malik mijinta ya barta ya tafi yana fushi da annabin Allah, baya son addininsa, ya je ya mutu.
Na'am.
Abu Talha ya neme ta da aure, bai musulunta ba. Sai ta ce masa abu guda nake so gare ka, irin ka ba a mai da kai, amma in dai ka yadda zaka musulunta shine sadakin ka, zan aure ka. Kaga wannan akwai wata duniya a gabanta?
Na'am.
Ba duniya ce gabanta ba. To idan wannan shine, kuma shine ake da manufan gina al'umma wanda take za ta taimaka wa al'umma.
Na'am.
Kenan a nan daga nan aka saki layi.
Na'am.
To wani lokaci akan yi ƙoƙarin haka, amma ba dole ba ne ya zama na cewa namijin ya zama mutumin kirki. Kamar yadda matan Fir'auna ga ta mutumiyar kirki, amma mijinta ba mutumin kirki ba ne.
Gaskiya.
Kamar yadda macen za ta iya zama ba mutumiyar kirki ba ne, ga ustazu ana ji da shi ko ina shi ake ambato, amma kuma Allah ya jarrabe shi matarsa ba mutumiyar kirki ba ce. Annabi Nuhu alaihi salam da Lut alaihi salam, duk matansu ba mutanen kirki ba ne.
Na'am.
To amma ɗaukan mataki yana da kyau. A nan shi ne amfanin aure, a ce akwai waliyi, akwai mutane sun zo sun shaida.
Na'am.
Shi yasa Allah yake cewa idan aka samu matsala, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
تفضل. وحكم أهله.
Menene ita a cikin gida za ta yi irin nata, ta inda za ta yi ƙoƙarin ta ɗora mijinta ya zama mutumin kirki.
يريد.
Kamar yadda Ummu Sulaim da muka faɗa ɗin nan, idan muka ɗauko ƙissarta da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da suke jinyan ɗansu, Abu Talha baya gida, ɗan nan ya rasu. Ta ce kar a yadda a gaya ma mijinta. Aka ma yana nan wanka, aka masa likkafani, ta ajiye shi a gefe. Mijinta da ya dawo bata masa ihu ba, bata yi masa kuka ba, bata nuna masa ɗan nan ya samu matsala ba. Shi kuma damuwansa wannan ɗa ya bar shi yana jinya, yana fama da rashin lafiya. Yana zuwa farkon abin da ya tambaye ta, ya halin ɗan nan? Ta ce ai yanzu ya fi samun nutsuwa.
Kalman da ta yi amfani da shi ya gwada ai ya warke kenan.
Inna lillahi.
Da akwai aminci tsakanin miji da matarsa. Shi yasa bai ma je ya bincika shin haka ne ko ba haka ba.
Eh.
Ta tanada masa abinci, ya zo da baƙi sun ci abinci, sun tafi, ta yi ado, ya sadu da ita. Sai da ya gama natsuwa, ya gama biyan buƙata, ta biyo masa da kalman cewa shin me za ka faɗi game da mutanen da aka ba su aron kaya? Sai masu kaya suka zo suna neman kayansu, sai aka ce ba za a ba su ba. Me za ka ce game da waɗannan mutane?
Subhanallah.
Sai wannan rashin hankali ne.
Na'am.
Kaga irin usulubin da ta biyo masa. Sai ta ce masa to kai Abu Talha, wannan ɗa aro Allah ya bamu, ya ɗauki kayansa. Kaga bayi da wani hujja, bayi da wani abu, ya dai nuna rashin abin nan cewa tuntuni baki gaya mani ba.
Na'am. Na'am.
Aka je aka gaya wa annabin Allah, annabin Allah ya ce kun yi wani abu ne a daren, suka ce to Allah ya sanya albarka abin da zai shiga a wannan daren. Suka haifi ɗa Abdullahi, wanda yake ruwaito hadisin ya ce ya ga Abdullahi nan ya haifi ‘ya'ya 7 ko 9, dukansu mahaddata Alƙur'ani.
Allah.
Kenan mace wato kafin a kai ga haka Allah cewa yi hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Na'am. Wa antum libasun lahun. Na'am.
Su matanku sutura ne gare ku, kuma sutura ne gare su.
Na'am.
Ya tabbata a sunan hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa madalla ga mijin da zai tashi cikin dare yayi sallah, ya tada matarsa, idan ta ki tashi ya yayyafa mata ruwa ta tashi.
Na'am.
Madalla ga macen da za ta tashi cikin dare ta yi sallah, ta tada mijinta, idan ya ki ta yayyafa masa ruwa. Saboda haka a taƙaice wannan rayuwa la shakka taimakekeniya ne, wanda mun samu abubuwa da yawa. In mun ce za mu dinga kawo yadda sahaban manzon Allah, za mu ga matansu wata ta challenging din mijinta, me yasa baka kaza? Ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id, kissar Safwan bin Mu'attil, mutumin da aka jefe shi da cewa ya zina da Aisha.
Na'am. Na'am.
Ya kasance mutum ne bai cika tashi da asuba. Matarsa ta kawo ƙararsa akan abubuwa guda uku. Na ɗaya, ta ce idan tana azumin nafila yakan hana ta asuba, baya tashi, ta tashe shi, ta tashe shi, ta ga yaƙi. Akwai abu na uku.
Na'am.
Almuhim, sai magana ya zo wajen manzon Allah, ce to kai me yasa kake ko in tana sallah kai yakan hana ta?
Sallallahu ta'ala. Na'am.
Ce menene matsalarka? Na ɗaya, kana hana ta nafila, azumin nafila. Ce ni matashi ne annabin Allah, buƙata takan kama ni, tana azumi kuma za ta hana ni, shi yasa nake soke mata azuminta.
Azumi, na'am.
Daga lokacin annabin Allah, hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim cewa kar mace ta yadda ta yi azumin nafila alhali mijinta yana gari, saboda duk lokacin da ya bukace ta wannan hakkinsa ne, sai ya bata izini.
Sun ya bata izini kenan. Na'am.
Na biyu, ce sallah. A ce annaban Allah, mu mutane da an yi mana shaida, Allah ya mana wata ɗabi'a ta bacci, wannan duk an san mu kamar wani gado ne, ka sa akwai abin da yake gado ne yake zama mutum.
Na'am, bacci. Mm.
Ce wallahi baccin nan ba wai da gangan ba ne, Allah ne ya jarrabe mu a ƙabilan mu haka yi, cewa baccin nan ba yadda muka iya, ta zama mana wato kaman wata jarrabawa da Allah ya jarrabe mu da ita.
Mm.
Saboda ka ba ganganci ba ne annaban Allah. Saboda haka kenan ka ga me takan kula da me addininsa, cewa ya tashi yayi.
Na'am.
To duk lokacin da ta bi waɗannan matakai na ƙoƙarin ita ta ga cewa ta ceci wannan mijin,
Mm.
idan abin ya ci tura, tana ganin cewa ita abin zai kai ta ga halaka, to ta rabu da shi. Da hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah ibn Abbas, game da mijin da ya zo yana kokawa annabin Allah game da matarsa cewa ba ta wato kamewa game da hulɗa da maza. Ba wai zina kai tsaye ba hadisin.
Mm.
Annabin Allah ya ce ka rabu da ita. Ya ce annabin Allah, Allah ya cusa mani zonta kuma.
Subhanallah.
Na rabu da ita zuciya na zai bi ta. Annabi Allah ya ce to kai haƙuri da ita haka in ba za ka iya mata nasiha ba. Wanda ya zo a hadisin Talq bin Habib, shi ma a Sunan Abi Dawud, shi ma ya koka da matarsa, ce amma suna da 'ya'ya. Annabin Allah ya ce kai mata nasiha, in akwai alkhairi tattare da ita za ta abin nan. Wanda ya tabbata Mustadrakul Hakim hadisin Abi Musa al-Ash'ari, shi kuma akan mace ne.
Na'am.
Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum uku Allah ba zai amshi addu'arsu ba.
Mm. Mm.
Daga ciki mutumin da yake zaune da matar da ita wato mutumiyar banza, ba mutumiyar kirki ba, bai rabu da ita ba, Allah ba zai amshi addu'arsa ba. Saboda haka kenan idan har ta bi hanyoyin da muka faɗa na ita ta yi nasiha, ta nemi mutanen da za su iya masa magana, duka abin ya ci tura, ta nemi rabuwa. Ba abin da ya kai addini, ta tsira da addinin ta yafi mata.
Mm. Gaskiya ne. To Allah saka da alkhairi malam. Jazakumullahu khairan. Malam ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kare mana malam. Malam, tambaya ta ita ce idan wata sallah ta kubce min, misali sallar asar, sai wajen magariba bayan na yi kabbaran sallar magariba sai na tuna. Malam, zan yi da wannan sallar, zan yanke nan zan yi al'asar ko kuma zan ci gaba da magariba?
To malamai sukan tattauna akan wannan matsala kamar haka. Idan mutum wata sallah ta zo ya tuna da wata, wa in kana akwai ka'ida amma da malamai fiqh suke cewa, musamman malikiya, cewa duk waɗansu salloli in ba su fi salloli biyar ba to sai ka rama su kafin ka yi sallar da
Mm. Na'am. Take da halatta.
ta shigo.
Na'am.
To amma wannan gaskiya akwai tafsili. Idan ya kasance sallar magariba mutum bai riga ya shiga ba, sai ya tuna cewa akwai sallar da ake bansa, kuma zai iya yin wannan sallar da ake bansa wannan da ta shigo lokacin ta bai fita ba.
Na'am. Na'am.
To a nan malamai suka ce sai ya fara kawo ya rama wacce ake bansa kafin ya yi wadda lokacin ta ya shigo.
Na'am.
Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, ya tuna kafin ya shiga wadda ta shigo, amma idan ya ce zai rama sallar la'asar, magariba za ta shiga rama ko ita ma.
Mm. Mm.
Misali shafaƙi ya riga ya ɓace.
Na'am.
Wannan malamai suka ce ya gabatar da wadda lokacin ta yake nan, ya sallace ta kafin ya yi me, ya rama wacce ake bansa.
Wace ta ba na'am.
Sai kuma yanayi na uku,
Mm.
ya shiga wadda ta shigo sai ya tuna da wadda ta wuce.
Oh.
A nan ko da misali wadda yake yin ta ɗin zai iya yiwuwa ya rama wancan kafin wannan ɗin ma zai iya samunta a lokacin, malamai suka ce ba zai yanke wannan ɗin ba, ya ƙarasa wadda ya shige ta sai kuma ya rama wadda ake bin shi bashi.
Lokacin ta bai fita ba. Na'am. Ki ƙarasa ta. Na'am. Mm.
So wannan kuma shine asalin hadisin. Rikicin yana nan ne a abin da ya samu annabin Allah a yaƙin Khandaq.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Hadisin Jabir ɗan Abdullahi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je Umar ya zo yana la'antan mushrike cewa sun shagaltar da ni daga sallar la'asar, har ma ban sallar la'asar ta yi dabta kubuce mani saboda shagaltuwa da su.
Na'am.
Na lokacin annabin Allah ya ce mu ba mu sallace ta ba.
Na'am.
Shine annabin Allah ya sallace la'asar kafin ya yi sallar magariba. So wannan malamai su suka ɗauke shi akan wannan cewa a irin waɗannan matakan ne abin bai riga ya shiga sallar magariba ba,
Na'am. Mm. Mm.
saboda haka ya tuna bai yi la'asar ba, to a nan sai ya yi la'asar kafin ya yi magariba, kuma magariba lokacinta ba zai faɗa a ramako ba.
Na'am. Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala.
To Allah saka alkhairi. Malama Hawwa'u take tambaya cewa malam, an ce wai ba kyau wanka a tsirara, dole sai da kaya cikin mutum, malam ya hukuncin haka?
Babu wani dalili a kai. Annabin Allah yakan yi wanka a tuɓe.
Mm.
Abinda ba a son tsirara shine mutum ya yi inda kowa zai iya kallonsa, wato ba a bayi ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka annabin Allah, hadisai sun tabbata, akwai hadisin Ummu Hani da ya tabbata Bukhari da Muslim, take cewa na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaran da aka buɗe Makka, na tarar da shi yana wanka, ƴarsa tana masa sutura.
Ta tare shi
Na'am.
kenan a tuɓe. Saboda haka wannan babu wani. Kuma ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Jabir, kisan Ayyub alaihi salam, shi ma yayi wanka a tuɓe. Hakan nan Annabi Musa, wa in kana wannan za a ce shar'u man qablana.
من قبل. نعم.
Saboda haka abinda ya haramta shine wanka a tsarari, wanda hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Ya'la ibn Umayya, yake cewa Allah ya kara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya hango wani mutum a tsararin filin Allah yana wanka tsirara, babu wani wanda yake kallonsa, ai bai da wani shamaki, kowa zai iya ganinsa.
Na'am. Da ke kare shi. Na'am. Mm.
Ya ce annabin Allah sai ya huɗu ba akan wannan, yake cewa inna Allaha hayyun sittirun yuhibbul haya'a was sitra, cewa Allah cikin sifofinsa mai kunya ne, mai sutura ne, kuma yana son mutum mai kunya da sutura.
Mm. Na'am.
Saboda haka idan ɗayanku zai yi wanka a tsarari, ya yi mai ya kange, ya suturce kansa, ba ana nufin ya yi wanka da kaya a jikinsa ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Wannan babu wani dalilin da cewa ba za a yi wanka a tsirara ba.
Na'am.
Wanda ya tabbata, ina ji a Mustadrakul Hakim ko Mu'jamut Tabarani, hadisin Zainab take cewa annabin Allah yana wanka, Zainab yar Ummu Salama radiyallahu anhuma
Mm. Na'am. Na'am.
take cewa annabin Allah yana wanka, ai ita yar agola ce a gidan manzon Allah, yana wanka sai ta zo ta bata sani ba ta abin nan, sai annabin Allah ya watsa mata ruwa.
Na'am.
Kaga kenan annabin Allah ame da a sutura ne annabin Allah zai wancan huɗu ba, ko kuma a ce me yasa annabin Allah ya watsa mata ruwa?
Abada. Mm.
Kada da ka annabin Allah yana wanka abin nan.
Na'am. Sallallahu alaihi
Wanda ya tabbata hadisin Abu Samh, shi ma a sunan na Abi Dawud, yake cewa shi mai hidiman manzon Allah na sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabin Allah zai biya buƙata ko zai wanka, na kan suturce shi, in juya bayana in tare shi
Mm. Na'am.
ta inda ba wanda zai gan shi.
Na'am.
Saboda haka abinda ake maganan sutura a nan, ana maganan mutum ya kange kansa ne daga mutane su gan shi, wanda wannan shine hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas da yake magana akan waɗanda ake musu azaba mutum biyu, cewa kana ahaduma la yastanzihu min al-bawli la yastatiru min al-bawli la yatanazzahu min al-bawli.
Kansa, na'am. Mm. Mm. Tatiru. Na'am.
Kenan yastatiru ana nufin mutum ya kange kansa daga mutane su gan shi, wanda ya tabbata sunan na Abi Dawud hadisin Muawiya al-Qushairi, Allah ya kara masa yadda, ce mun tambayi manzon Allah al'auran mu kan wa ya kamata ya gan shi, ya ce matarka ko abin da damarka ta mallaka maka, tsiraicinka kenan.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Sai yake cewa idan mutum yana cikin mutane, ce ya yi ƙoƙari duk yadda zai yi kar wani ya yadda ya ga tsiraicinsa.
Na'am.
Ce to in ni kaɗai ne fa? Ce in kai kaɗai ne ma ka suturce ka ji kunyan Allah, wanda yake bayani akan wancan hadisin da muka kawo da farko.
ويستحيي منها. نعم. نعم.
Kenan wanka tsirara wannan babu wani abin da ya hana. Akwai kisan Abu Ayyub al-Ansari da ya tabbata a Bukhari da Muslim, wankan da ya yi, sabanin da ya shiga tsakanin Abdullahi bin Abbas da Miswar bin Makhrama, wanda suka tura Abdullahi bin Hunain ya je ya tambayo masu Abu Ayyub al-Ansari annabin Allah yana wanka idan ya yi ihrami.
نعم.
Ya je ya tarar da ma Abu Ayyuba yana wanka, mutum ya suturce shi yana ɗibo ruwa yana zuba masa.
نعم.
Da ya tambaye shi sai faɗa ɗa'a ya ɗan sauke suturar da ya yi, ya ɗan bullo da kansa ma ya nuna masa, aka zuba masa ruwa yana goggoge kansa.
Na'am.
Saboda haka wanka tsirara babu wani abin da addini ya hana, sai dai kar mutum ya yadda ya yi inda mutane za su gan shi.
Allah saka alkhairi, dakta. Tambaya ta ƙarshe, dakta, lokaci ya yi, take ce mutum ne ke da mata huɗu, amma idan ya je wajen wata yakan zauna aikin ɗauki lokaci mai tsayi kamar sati kafin ya zo a wurin sauran. Malam, wai ya hukuncin abin da wannan mijin yake yi?
To, la shakka kwana, raba kwana hakki ne na mata, ba hakki ne na miji ba.
Na'am.
Miji bai da hakkin tasarrufi akan kwanakin da aka raba wa mata.
Mm.
Ba wai hakkin miji ne in ce ke zan maki kwana 2, ke zan maki kwana 3. A'a, wannan yana cikin guraren da hakkin mace ce 100%.
Na'am.
Ita ce kawai take da daman ta ce to ni kwanakin nawa na baka su, kuma ta iya ce masa ma na ba da su wa wance a cikin matarka.
Ta zaɓa.
Ita ne za ta ce mana ba wane. Dalili kuma hadisan da suka tabbata, Asali ma na aurace, hadisin Anas bin Malik ya cewa idan mutum ya auri budurwa yana da uwar gida, zai mata kwana 7, daga nan sai a raba kwana. Idan ya auri bazawara, zai mata kwana 3, daga nan a raba. Wanda ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Ummu Salama, lokacin da annabin Allah ya aure ta, ya mata kwana ukunta, ya zo zai fita gidanta, sai ta ce ya ƙara mata.
Na'am.
Ta ce in na ƙara maki sai na rama waɗannan kwanakin da na ƙara maki, sai na rama wa sauran 'yan uwanki gaba ɗaya.
Na'am.
Da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas, lokacin da Maimuna ta rasu, aka ɗauki gawar ta, ke ce kar ku jijjiga ta. Annabin Allah ya kasance yana da mata tara, yakan rabawa takwas daga cikinsu, baya rabawa ɗaya.
Na'am.
Ya tabbata a Bukhari da Muslim ɗin cewa a lokacin da yake raba musu dukkansu, yana raba musu kwanakinsu su tara, kwana tara.
Na'am.
Saboda in ya ce biyu, kaga wata kafin a zagayo.
Gaskiya ya ɗauki lokaci.
Sai ita Sauda bintu Zam'a tana da shekaru, ta ga annabin Allah, to me ita buƙatar ta a ce tana tare da manzon Allah, ta mutu dai tana matar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Me za ta yi ta burge annabin Allah? Annabin Allah duk yadda yi annabi ne, Allah ya ba shi dama, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka mimman tasha.
Minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Na'am.
Yana da daman ya jinkirar da wanda yake so, ya gabatar da wacce yake so.
Na'am.
Amma duk da haka bai taɓa fifita wata akan wata wajen raba kwanaki.
Na'am.
Sauda da ta lura cewa watakila annabin Allah ba wani buƙata, shi ita dai ta kasance tana cikin matayen manzon Allah, sai ta ce annabin Allah, wannan kwanan nawa hakki na ne, saboda haka ni na kyautar da shi wa Aisha, so rabona ka ba wa Aisha.
Eh.
Sauran matan ba su da hakki su ce me yasa.
Na'am.
Wanda ke gwada maka cewa wannan tsantsan me hakkinta ne, kuma ba za a tuhumci miji cewa bai yi adalci a wannan guri ba.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda ka ya danganta, watakila wanda take wannan hukunci ba mu sani ba, ko shi ɗin ya yi wani daidaito tsakaninsa da matansa sauran, ya ce musu to ku yi haƙuri ku bani, kamar yadda annabin Allah lokacin da yake rashin lafiya, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, ya nemi alfarma wajen sauran matan cewa ku yi mani alfarma, annabin Allah ne, zan yi jinya a wajen ɗakin Aisha in kun yadda.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am.
Duk suka ce me? Kaga wannan ke gwada maka cewa shi kwanan nan hakki ne, miji bayi da wata wato ƙarfin da zai ce zai danne mata.
Haƙƙin sunna. Na'am.
Ko wancan ƙaurace mata da zai yi, annabin Allah ya ƙaurace wa matansa wata guda, ba wata ɗakin wata da ya tafi, dukkansu ya je can gefen gida ya tare abinsa shi kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka idan wannan ta ɓata masa zai ƙaurace mata, kar ya ƙaurace ya je ɗakin wata, ya ƙaurace ya je wani gurin ya zauna, saboda darasi ya same ta, rananta ake nufi, ba wai ranan nata saboda yana so ya ladabtar da ita ya je kwana a ɗakin kishiyarta ba.
Na'am. Na'am.
Wannan ba adalci ba ne.
Ma saboda in haka ya haka wasu za su dinga ƙirƙirar laifi, idan aka zo wanda baya so kawai sai ya ƙirƙiri laifi sai relocation.
Yawwa, so wannan maza su san cewa kwana hakkin mace ne 100%.
Na'am.
Ita take da hakki kuma ta ce na kyautar, na bayar, ta kuma nassa in mata huɗu yake da shi ta ce na bai wa wance kwanaki na.
Na'am.
Haka zai yi. Sai dai in shi ya roke ta ya ce ki haƙuri zan ba wa ne, in ta yadda hakkinta ne.
Eh. Na'am.
Saboda haka shi miji ya ji tsoron Allah. Waɗannan mata kamar yadda muka faɗa a farko fata wannan cewa da uwar gida da kowace fa a wajen mijinsu matsayinsu ɗaya.
Na'am.
Saboda haka kowace sai dai kyautatawa. Akwai abin da ake kira ihsani.
Na'am.
Akwai wata wanda tafi kyautatawa, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa matansa da suka ga cewa yadda mutane suke masa kyauta in yana gurin Aisha ba kamar sauran matan ba, suka nuna cewa me yasa ba za a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
So akwai wani abu na kyautata, watakila zama da wance ko yadda wance take masa, to akwai wani abu na ihsani zai iya wa wata fiye da wata. Kamar yadda ya faɗa musu, babu wanda wahayi ya taɓa sauka mani ina cikin mayafinta irin Aisha.
Na'am.
Saboda ka karku yadda ku shiga wani sha'anin da ban me ba abin da na gaza na adalcin da aka ce in yi ban yi muku ba. Saboda ka akwai abin da yake ihsani, wataƙila ya wa wata bai wa wata ba saboda yanayi, amma kwana shi ba a haka.
Na'am.
Tufatarwa, kwana, ciyarwa, Waɗannan abubuwa ne da dole ya daidaita tsakanin matansa.
Na'am, duka saka alkhairi.
Wannan shi ne.
Ana tuna wancan lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata na sai Allah ya kai mu gobe bi idnillahi ta'ala. Allah ya saka alkhairi. Masu kallon kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ta haram baki ɗaya a ladan. Amma da abokan aikin suka tana gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masha Allah. Jazakumullah.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske.